Sheikh Ɗanazumi Musa Tafawa Balewa, kana ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci mai gabatar da wa'azi tsawon shekaru a jihar Bauchi. Gashi a gidan talabijin na Amana da kuma dukkan tashoshin labaranmu na intanet, za mu tattauna da kai a Bauchi kan wasu batutuwa da ke faruwa a jihar Bauchi da kuma da mu faɗa kan wasu jihohi. Amma farko da mu so Sheikh Ɗanazumi Musa Tafawa Balewa kaɗan gabatar mana da takaitaccen bayani. Majalisar Dokokin Jihar Bauchi ta gabatar da jin ra'ayin jama'a game da ƙirƙiro da sabbin masarautu, wanda aka ba da dama domin mutane su zo su baje kolin hujjojinsu da ra'ayoyinsu game da ƙirƙiro da sabbin masarautu da gwamnatin jihar Bauchi ta ƙudure aniyan yi. Da mu so kai ma ka gabatar da bayani a wajen wannan taro, da mu so ka mana ƙarin haske kan me ra'ayinka game da yadda majalisar dokokin jihar Bauchi ta gabatar da wannan taron jin ra'ayin jama'a. Sannan daga bisani da mu faɗa jihar Kano domin duba rikita-rikitan maganar Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara da Sheikh Lawan Abubakar Turayam. Ka fara mana da maganar ƙirƙiro da sabbin masarautun nan.
To lallai majalisar dokoki na jihar Bauchi ta yi abin da ya kamata a yaba mata, tunda ta ba da dama wanda suke da ƙorafi su zo su yi bayani, wanda ba su gamsu ba abin da bil ɗin da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya tura zai ƙaro, ya ƙara masarautu a jihar Bauchi daga 6 da kusan 20, wanda hakimai kuma ya ƙara da yawa wanda adadinsu na da yawa. To wannan da an yi haka, wanda yake ya kamata da tun da wuri suka yi wannan, suka ji ra'ayin mutane tun ma kafin bil ɗin ya zo. To da bil ɗin ya zo ɗin ya kamata wanda suka yi ya yi kyau. Amma gaskiya mu ni na yi magana, na wakilci al'umman garin Tafawa Balewa da kewaye, wato da kuma mutanen gunduman ƙasar Wai. Inda garin Tafawa Balewa da ƙarƙashin gunduman ƙasar Wai ne, tsohuwar gunduma, gunduma da tafi kowanne girma a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa. Gunduma ce ta Fulani. Garin Tafawa Balewa kuma gari ne na Fulani wanda Fulani suka kafa shi. Ba ra'ayi ba ne, Morgan, RW Morgan shine ya faɗa, baturen da ya ci jihar yankin lardin Bauchi da yaƙi, kuma shine DO na farko, da kuma shi Farrant wanda shi ma administrator ne, masanin tarihi, wanda shi ma na farko a jihar Bauchi. To sun yi bayani akan tarihin duka al'umma da suke ƙasar Bauchi da Bauchi gaba ɗaya, musamman lardin Bauchi. To lallai mun yi bayani, mu garin Tafawa Balewa gari ne inda tarihi ya faɗa, da turawan da suke ci Bauchi, DO na farko, resident na farko na Bauchi ya faɗa. Fulani su ne suka shine gari na farko a wannan guraren gaba ɗaya, sun kafa sama da shekara 600, kusan shekara sama kamar shekara 400 kafin Yakubu ya yi jihadi. Fulani sun kafa garin, wanda suka biyo baya kuma su ne bare-bare suka zo suka zauna suka kafa garin. Bare-bare su ne na biyu a zuwa. Sannan daga su kuma sai Hausawa suka zo. Hausawa nan sun zo mainly daga Zaria ne, daga Katsina da Kano. Amma yawanci daga Hausawan sun zo daga Lere, don Hausawa sun daɗe a Lere. Tun lokacin da sarauniyar Zaria take, lallai Lere tana nan. Hausa masarauta ne na Lere na Hausawa. To sai ya zama gari ne ya zama babba, al'umma, to mu muka wakilci al'umman gari. Abin da ya faru ya faru, da mai daɗi da marar daɗi. Ya zama lokacin da shi al'umma da duka babu ƙasa, ana zaman zube ne, stateless society, babu al'umma haɗaɗɗiya. Jihadin Shehu Ɗan Fodiyo shi ne ya samar da gwamnati, aka haɗa ƙabilu barkatai a ƙarƙashin gwamnati bisa tsarin mulki na musulunci, bisa tsari kuma na dokoki da bin dokoki da ƙa'ida. An cika cire ƙabilanci, aka sa mai shari'a ta ce me ya kamata a yi. To sai ya zama mu garin Tafawa Balewa ya zama har zuwa lokacin da aka daina haraji 1978, 79, lokacin da Tatari ya hau aka daina haraji. Harajin ƙarshe da aka ɗauka Sai zama garin Tafawa Balewa shine gari mafi girma a lardin Bauchi bayan garin Bauchi. A jihar Bauchi na yanzu, game da jihar Bauchi na da lokacin da aka ƙirƙiro a wancan lokacin, daga garin Bauchi sai Gombe sai Azare sai Tafawa Balewa a yawan jama'a da girma. Wannan in ka duba statistics da Dr. Ibrahim Tahir ya bayar wa kwamitin bincike na Babalaki, ya kawo statistics da girman garin Tafawa Balewa. Kuma gari ne na Fulani, kuma Fulani ɗin su ne suka daɗe, wato gidan Harɗo Goji, ana ce Tafawa Balewa garin Goji, tudu mahangan fakat tudu, garin mumini da mumini. In ka ga ɗan banza to baƙo ne. To saboda haka taken garin Tafawa Balewa Harɗo Goji shi ya fara sarauta Bafulatani, ya shekara ɗaruruwa. Sai kuma ya zama gari ne na ilimi, cibiyar ilimi. Yadda ake zuwa Zaria, ake zuwa Kano, ake Zaria, ake zuwa Kano, ake zuwa Sokoto a ilimin musulunci, sai ya zama Tafawa Balewa ta zama santa. Daga Gombe, daga Bauchi, daga Lafiya akan zo Tafawa Balewa neman ilimi. Cibiya ne na ilimi. To sai garin ya zama ga cibiya na ilimi, cibiya ne na kasuwanci, cibiya ne na gona, sai saboda aka yi yawa. To sai ya zama daga bayan wayannan ƙabilu da na gaya maka bare-bari, sai ɗan uwansu daga Lere, amma kuma su ma bare-bari ne suka tafi, su ne suka tafi suka kafa abin da ake ce Amfiyar Cika. To suka dawo, su ma bare-bari ne, muna ce musu Angasawa. To su ma suka dawo Tafawa Balewa. To su ma ƙarshen su, su ma sun yi sarauta. Wanda ya sarauta kuma jika ne ga wanda ya je Sokoto. Angashi ne amma kuma ya je Sokoto ya yi karatu tare da kakan limamin Bauchi na nan, tare suka tafi ya yi karatu a Sokoto amma ba Angase. To su ma, to shi ma ya zo ya yi sarauta a Tafawa Balewa 1933. To muna da gidan sarauta guda uku. To ni na wakilci wannan gidan sarauta ne al'umman garin Tafawa Balewa, wanda aka zo aka tarwatsa su lokacin da Sayawa suka yi gayya na ƙabilu arna suka zo suka farma garin Tafawa Balewa, aka tarwatsa gari. Gari mafi girma da na gaya maka. Aka tarwatsa garin. To saboda haka mun wawwatse, kuma wannan ƙabilu suka zo suka mamaye mana. Kafin nan, na faɗa a wajen jawabin da na yi, ni dai har na gama na shiga firamare 1962 zuwa 68, babu basi ƙwaya ɗaya da yake zuwa firamare daga gidan ubansa a garin Tafawa Balewa. Har na gama na 1970, shekara na 18 a lokacin. Na har na tafi makaranta, ina makaranta a Kano. Na dawo hutu, sai na ga basi gida, basi ya zo, ya sayi basi ɗaya Ishaya Bauchi daga ƙauyen Sum, ƙasan Bogoro, ya zo ya sayi gidan Malam Inusa Bakaniki Bahaushe, ya saya a jikin tsohon police station na Tafawa Balewa. Shi ne basi na farko da ya saya. An yi cinikin gidan ma ni ina gurin. Domin ajinmu ɗaya da 'yar wannan mutum, ana ce mata Laraba Yunusa, ajinmu ɗaya. Ana cinikin gidan ma sha'anin matasa muna kallo aka yi fan 7 ya sayi gidan. Shi ne basi na farko ya zo garin Tafawa Balewa. Kuma har aka yi 1976 aka yi local government, babu gidan basayi guda uku. Basayin da yake ma ya zo banda wannan sai wanda Ari ya bashi, wanda Babarbare ya bashi guri ya zauna. Sai wanda wani Bahaushe kuma shi ma ya bashi. Su kenan kawai basayi guda uku. Wannan an ba su guri suka zauna. Wannan kuma shi kenan wanda ya sayi gida. Babu wani basayi har aka yi local government. Da suka zo suka kai mana hari 1991, suka gayya tun daga Lantan da Birom da evidence wanda 'yan sanda suka kakkama su duka, da kuma daga Wukari duka, daga can arna suka taho suka kawo mana gayya, suka yi gayyan da ba mu taɓa ganin irin wannan ba. Aka ƙona garin, aka lalata garin. Ba don komai ba, saboda kawai wai su ma za su ƙwace gari, za su kafa gari, su ma za su ƙwace gari. Ba a hukunta su ba, suka ji daɗi. 1900 da shekara 5 kawai, shekara 4 suka sake yi 1995, saboda Bahaushe an cire basayi a kwamishina. Kwamishina za a ɗauka daga area, aka ɗauki Bahaushe, Malam Ibrahim Musa, aka suka sake gayya, suka zo suka sake ƙona gari. Sai kuma lokacin da aka yi shari'a, lokacin Ahmadu Arzika 2021, 2001, aka zo aka yi shari'a a jihar Bauchi.
Na 2020 aka yi shari'a musulunci, sai suka ce jihar Bauchi ba za a yi shari'a musulunci ba. Sai suka zo suka ƙona garin da kewaye gaba ɗaya. Sun ƙona garuruwa na Hausa na kewayen Tafawa, duk kewayen Tafawa Balewa in ka duba Fulani mafiya yawa, sai Jarawa kaɗan a kewayen Tafawa Balewa. Garuruwa sama da 40 zan iya lissafa maka na Fulani da na Jarawa kaɗan da na Jarawa kamar irin su Zol, kamar irin su Gital, har Kardan sun ƙona. Sun ƙona garuruwan Hausawa kuma irin har su Leran ma suka ƙona da sauransu. Wanda suka fi ƙonawa dai garin Tafawa Balewa da kewaye. Aka ƙona, ba a hukunta su ba shekara 4, suka ji daɗi. 2021 suka sake ƙona garin. Ka gani ko? Suka sake ƙona garin ma, garin gaba ɗaya ya tashi, ba abin da aka musu. Sun ji daɗi. An ce ma a kama, kotu ta ce a kama su, 'yan sanda sun commission, judicial commission of inquiry na Babalake ya ce a kama su a hukunta su, ba abin da aka musu, sun ji daɗi. To yanzu kuma abin mamaki, wai sai suka zo suka ce wai garin Tafawa Balewa a ba su su yi sarauta a wurin. To shine mu ba mu yadda ba. A matsayina ni sarkin malaman Tafawa Balewa, matsayina kuma ina daga cikin gidan sarauta na Ari, gidan sarautar Bare-bari kenan na Tafawa Balewa, gidan sarauta na biyu. A matsayina kuma ni mai Borno ne na gunduman Wai. To saboda haka sai muka mu al'umman Tafawa Balewa da aka rushe mana gari mafi girma da nake gaya maka, in banda garin Bauchi da Azare yau babu gari a wannan lokacin, babu kamar Tafawa Balewa. To amma menene ya faru? Yau babu kowa. Sun rushe mana masallatai a cikin gari sama da 58. A kewaye sama kewayen masallatan Fulani da na Jarawa da na Hausawa, kewayen Tafawa Balewa sun rushe, sun ƙona masallatai sama da 70. Babu abin da aka yi.
To amma Sheikh
An zo an ce wai a ba su sarauta. Wai garin ne suke so a ba su sarauta, shine buƙatar su.
To amma Sheikh
Shine muka ce mu mun kai gwamnatin jihar Bauchi ƙara, mu maimakon mu 'yan Tafawa Balewa da aka watsa mana wannan ƙabilu da na gaya maka, da Hausawa da Hausawa da Bare da Fulani. Fulani na farko su suka fi yawa, da Fulani da Bare-bari da Hausawa da Jarawa da Angasawa da kuma Gerawa, mu ne ƙabilu. Ba mu yadda ba. Mutum mun wakilci mutum 260 da suka gabatar da 66 suka gabatar da ƙara, muka kai gwamnatin jihar Bauchi. Sayawa suka zo su ma suka haɗu mutum 75 suka to shi da muka je muka ce gwamnati kada ta yi sarauta a wannan area namu, maganar sarautar Sayawa kotu ta dakatar, kada gwamna ya yi sai an gama shari'a. Tunda sun ce garin su Tafawa Balewa ne, to mu za mu zo gidan sarauta ukun nan, gidan sarauta na Fulani da na Bare-bari da na Angasawa, muna da shaidu, za mu nuna mu ne asalin 'yan Tafawa Balewa. Ba sai bai zo Tafawa Balewa ba sai da girman mu ya zo na Tafawa Balewa. Sun ƙona mana kasuwannin mu guda biyu manya, da tashar mota da kasuwar shanu. Yau babu kasuwa a Tafawa Balewa.
To amma Sheikh Lazumi Tafawa Balewa, da yake galibi in ka ji an ce an yi tarzoma ko rikici na addini da sauran, ana tunanin kamar 'yan jagaliya da ɓata gari su suke jagorantar wani abubuwa, tunda akwai mutanen arziki a cikin 'yan kabilan saya wannan, ba za a ce dukkansu ne suke da hannu wajen wannan rikice-rikice ba. Ku a tunaninku me yasa kuke fargaban ba kwa so wannan masarautar Sayawa a kafa ta a garin Tafawa Balewa sai dai a kai wani yanki na daban? Me fargaban ku akan wannan?
To ai ka san na ce maka sama da shekara 600 mu muna ƙarƙashin daula ne na Lere, Hausawa ne. Kuma da Shehu Ɗan Fodio ya yi jihadi, Yakubu ya yi jihadi, ya cinye ƙasar. Ya cinye, na ce maka yana iyaka da Lafiya ne, yana ta wani ɓangare kuma yana iyaka ne har jikin kogin Benue. Duk ƙasan kuma ya zama Tafawa Balewa ya zama al'umma ce a ƙarƙashin masarauta na garin Tafawa Balewa, sarkin garin, yawwa, sarkin garin, mai gunduman garin gaba ɗaya Fulani ne. Su ne gari mafi daɗewa wai a garin. Daɗewarsu ma ya fi Tafawa Balewa, amma Fulani ne. Muna ƙarƙashin su kuma muna ƙarƙashin hakimi. Shi Yakubu ba za ka ci gari ka bar su da sarauta ba, sai ya ɗaga Lere ya dawo da shi garin Fulani Tafawa Balewa. Yau shekara 222 kenan. Tun 1804 Yakubu ya dawo da hedkwatan garin. Muna da hakimai a garin Tafawa Balewa tun daga lokacin Yakubu ya yi jihadi guda 19. Yanzu Bardan Bauchi hakimin Tafawa Balewa, gidan ajiye Adamu, gidan ajiye Attahiru, su suka kafa ƙasar. To muna yau sarakuna na 19.
Yau ka zo ka ce ka kau da su, sarakunan Fulani da na Kanuri da na Angasawa, ka kau da su gidan sarauta guda uku, ka ce ka kau da su, ba ka yi adalci ba. Kuma ba mu taɓa sanin Basayi ya ce Tafawa Balewa nasu ba ne sanda suka zo suka ƙona gari. Da aka yi Babalakin Commission sai suka ce wai ai suna so ne su yi sarauta su sami 'yanci, shi yasa suka ƙona garin, suka tada mutane Hausawan garin da Fulanin garin, shi yasa suka tayar don a musu sarauta. To kuma aka zo aka ce to sarauta su kawo dalili, su kawo hujja, to babu. To yasa muka kai su ƙara mu kan cewar lallai kotu ta bincika ta gani in garin su ne, wane ne a gari, wane ne ya kafa gari, waye masu sarautan gari, wane ne anguwanni 24. Anguwa na farko Basayi da ya zo gina shine lokacin da shi mai girma hakimin Tafawa Balewa ya ba su dama, sarkin Tafawa Balewa kai, baban sarkin Tafawa Balewa na yanzu, Malam Aliyu Mai Jirgi, shine ya a 1995 ya wani anguwan Tudun Wada aka ba wa Sayawa, anguwa ne na gonakin su mutanen anguwar Cikawa, aka ba su gurin, aka ba shi wani Basayi, aka ba shi, ina jin ma har yanzu shi ne sarki, aka ba shi mai anguwa kai a gurin. To anguwa mu da muke da shekara 600, ka zo ka ce za ka ba su. Ba mu taɓa zama ƙarƙashin gundumar su Ɓagwaro ba, ba mu taɓa zama cikin hakimin Ɓagwaro ba, ba mu taɓa zama ƙarƙashin wani daula ba. To me yasa ma in haka ne a kai mu Duguri mana, ko a kai mu Misau, ko a kai mu Ningi, in dai kawai a kai ka inda kake so ne kawai. Ka gani ko? To saboda haka shi yasa mu muka kai ƙara muka faɗa wa su je su bincika, su bincika su ci. Kuma wai sai suka faɗi wai Nimci, wai Maryam Nimci, wai shi da headquarter. Tunda an ce an kai ƙara kada yi a Tafawa Balewa, sai suka samu wani anguwan Fulani, wai shi Maryam Daji, Maryam Daji, sai suka mai da shi da sayin shi wai Mahirin Nimci. Suka ba gwamnati, gwamna kuma ya karɓa. To yanzu majalisa za su bincika, suka ce a duba record ɗin gwamnati da gazette na gwamnati, Local Government Service Commission, Department for Local Government, ofishin hakimi, ofishin guna, wani gari ne mai wannan suna. A sai sun fassara Maryam Daji ne. Maryam Daji kuma unguwa ce arewa da Tafawa Balewa, unguwa ne na Fulani, Karli sunan unguwa. Ita Maryam ne, ita mai anguwan, Maryam sunanta, ita ma ba mai anguwa, yar mai yar sarkin, yar mai anguwan gurin ne Maryam Daji ta Eh, Maryam ne Daji.
Mata ne, mata ce kenan.
Sayawa suna da Maryam, Maryam ai sunan Hausawa ne da Fulani. Maryam Hausawa ne, suna ne na Musulunci, Hausawa ne da Maryam. Ko su Kirista ba su ce Maryam, sai dai su ce Mary. Maryam Daji shine duk wani ɗan Basayi wanda uwarsa ta mutu, sai su gudu su bar jefar da yaro, to su ita sai ta ɗauka tana raya shi. Muna da akwai wani abokin mu ma yana daga cikin wannan da ya girma a gidan jikanta. To saboda haka shine wai yanzu sai aka ce wa gwamnati wai za a musu headquarter a Maryam Nimci. Na ce su majalisa ta bincika wani gari ne a record, wa ya taɓa biyan haraji da wannan suna. Maryam Daji ne kuma anguwa ne na Fulani, kuma akwai an yi firamare ma da sunan Maryam Daji Firamare, sunan wannan matar. Unguwa ne na Fulani, amma da ke na tuwa suka kashe Fulanin, sun ƙwace gonakin Fulanin da rigagensu da komai, yanzu sun zauna a guraren. Har da stadium na farko kamar lokacin da aka shi daidai da na Darazo, to sun rushe shi, yanzu duk sun kama gidajensu a wannan gurin. To saboda haka tunda babu ba bin doka suke ba, to gwamnati ko sai ta bi su. Saboda menene dalilin da za su yi sarauta a Tafawa Balewa? Shine monopoly of violence.
To amma yanzu idan gwamnatin jihar Bauchi ta yi kunnen ƙashi, misali, alal misali, ta amince cewa a kafa masarautar Sayawan nan a cikin garin Tafawa Balewa, kamar akwai wani mataki da za ku ɗauka na gaba, duk da yake wannan magana turka-turka kun je kotu da gaggan lauyoyi wanda kuna ƙalubalantar wani abu a babban kotun jiha?
Ai babban mataki mu ba za mu zama mahaukata ba. Mataki na shari'a shine mu muka ɗauka. Shine ma muka ce ma majalisa kada ce za ta shafi ƙasan Tafawa Balewa da ƙasan Wai da maganar sarauta. A ɗiba wani ƙasan Wai ko ƙasan Lere a ɗiba a ba wa Sayawa, musamman garin Tafawa Balewa. A ɗiba a ba mu Sayawa, ba mu yadda ba sai an gama kotu ta ce musu garin Sayawa ne. Ya haife ya zama garin Sayawa. Sarkin Tafawa Balewa yana da rai. Masu unguwannin nan suna da rai. Mai gunduma yana da rai. Hakimi yana da rai. Duk ka ture suka jefar da su kasa sarkin Sayawa. Mai hakimin nan sama da shekara 220 yana sarauta. Shi kuma sarkin Tafawa Balewa sama da shekara 600 yana sarauta. Ka zo ka ce wai ka tada duk wannan zuriya ka fid da su. Wannan so mana mu shari'a ba za mu bi komai ba, za mu bi hanyar da shari'a ta ce.
Mun faɗa musu ana yin sarauta ne saboda tarihi, saboda kuma tarihi, saboda kuma in guri stateless society ne, gurin da babu jiha, babu wani sarki, kowane ƙauye sarkin kansa ne. To aka samu mai mulki sai ta game, kamar yadda aka samu jiha, kamar yadda Borno take, kamar yadda Chad take, kamar yadda ina ya game ƙasar sai zama ƙarƙashin sarki guda, kamar yadda Yakubu ya yi, ya zama ƙasar Bauchi ne a ƙarƙashin daular Shehu Usman Ɗan Fodiyo, kamar yadda aka yi wannan. To tun da ke su a dalilin tarihi ne ake yi, to su yanzu dalilin su monopoly of violence ne. Gwamnati ta nuna mana kenan duk al'ummar da take so ta yi sarauta ta kashe makwabtanta, ta kashe su, ta ƙwace gidajensu, ta ƙwace komai nasu, ta zo ta kafa, ta ce ita ma a mata sarauta, monopoly of violence. Majalisa ta san haka. Ana koya mutane ne kenan duk mutumin da kawai makwabci kana sarauta, idan baka son sa, kai ne dan kabilan ka kawai za ta yi sarauta, to sai su kana nuna musu ga hanyar da Sayawa suka bi, sai a bi. Kuma ka duba Sayawa nan al'adarsu ne, haka ne kowane kabilu da irin yadda Allah ya yi su. In ka duba a Bauchi, ka duba garin yaushe suka zo garin Bauchi, a Yalwan Bauchi yaushe suka zo ga Yalwan Bauchi, amma sun yi yaƙi sun ƙona Yalwa sau biyu, sun je yaƙi sau uku a Yalwan Bauchi, sun je gudu a ƙarƙashin farkon gwamnatin wannan gwamna mai girma gwamna, ai sun je ana sallah suka ƙona masu sallah, suka kashe mutane a gudu.
To amma wannan za a iya cewa ai zargi ne ko? Sheikh Ɗanazumi Musa Tafawa
A ito zargi ne, a tambayi gwamnati mana, ai akwai wannan. Kuma zamanin Isa Yuguda sun ƙona Yalwa, har ma ya sa kwamiti aka sake gina mutanen garin Yalwan Bauchi. Kuma ko ma menene ma, in ka duba Birshi Gandu, menene ya faru bara? Ai sun tada rigima, sun tada fada a Birshi Gandu. Kuma ga Guru nan, ka duba da hotel ɗin Zaranda, wani ƙauye ne na Gerawa, yanzu sun kori Gerawan da fada da sauransu. Ka bi ai halinsu ne, tunda haka ne, tunda gwamnati ta bi nasu shi kenan, ta ba su iko, ta ba su Tafawa Balewa nan gaba.
To amma ai ba za a ce duka 'yan kabilan Sayawa dukan su haka suke ba sa son zaman lafiya ba ko? Tunda a kowace kabila akwai ɓata gari, a cikin Hausawa da Fulani akwai ɓata gari ko?
Akwai masu son zama lafiya, amma an fi ƙarfin su. Yanzu Farfesa Suleiman Bogoro zai je Tafawa Balewa ne? Dan Bogoro ne, yana son zaman lafiya, ya yi ƙoƙarin haɗa kan mutane a zauna lafiya. Amma su ya su ma ai me ya faru? Ai bara kowa ya sani sun ƙona gidaje nawa na Sayawa a Tafawa Balewa, sun kashe mutane a Bogoro da Tafawa Balewa, sun kashe mutane a Buhari. Lokacin da kawai za a je a yi memorial na Baba Gonto shekara kaza da mutuwarsa, me ya faru? Sun fasa motar Sarkin Bauchi, sarkin Dass, za su je Bogoro. To me aka musu? Komai suka yi tunda gwamnati za a biya musu, a nuna wa mutane banda tarihi da kuma zamantakewa, abin da zai sa ka samu sarauta shine ka iya monopoly of violence. In ka iya ta'addanci, ka kashe mutane, to sai a gwamna, in ka samu gwamna mai ra'ayinka yana son ka, kai sun zaɓe shi, sun zaɓe ka, sai ka ce me kuke so sai na muku, ba sarauta ba sai na muku. To shi kenan.